Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkam da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zargi ASUU da taimakawa aikata cin hanci yayin da gwamnati ta yi wa ƙungiyar kishiyoyi. Haka kuma bayan ganawar shi da kwamitin amintattun PDP, gwamna Wike ya ce zaman lafiya shine mafi a'ala. A labarin ƙetare kuwa, ƙungiyoyin kare muhalli fiye da 100 za su halarci taron yanayi a Masar. Sai kuma a fagen wasanni, inda aka dakatar da wasu jami'an Indonesia daga shiga harkar ƙwallon ƙafa har abada. Tsakanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su da ke sunana Nasiba Adam Idris. A yayin da yajin aikin ƙungiyar malaman jami'a wato ASUU ya shiga wata na 8, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce cin hancin da ke cikin ɓangaren ilimi ne ke kawo naƙasu ga ɓangarorin bunƙasar gwamnatin tarayya, wanda hakan ya sa ya koka kan yawaitar yajin aiki a ƙasa, musamman ma daga ƙungiyoyin makarantun gaba da sakandare. Yana mai cewa waɗanda ke tafiya yajin aikin akan wasu 'yan dalilai su ma da nasu. Buhari ya yi wannan furici ne a wajen taron daƙushe cin hanci a ɓangaren al'umma karo na 4 wanda aka gudanar a gidan gwamnati da ke Abuja a ranar Talata. Hakan kuma na zuwa ne kimanin watanni 8 bayan ƙungiyar ASUU ta tsunduma yajin aikin gargaɗi na wata ɗaya a ranar 14 ga watan Fabrairu. Yayin da ke kira ga masu ruwa da tsaki da su adalci a ɓangaren IGRS ɗin makarantu da kuma yadda aka bunƙasa kuɗaɗen, Buhari ya ce kuɗin da ake warewa ɓangaren ilimi ba wai yana nuna iya adadin kuɗaɗen da gwamnati ta ƙayyade kenan ga ɓangaren ba, don haka bai kamata a dinga kallon su akan hakan ba. Har yau a wajen taron, Buhari ya bawa SP Daniel Ama kambun yabo na ƙwazon aiki da kuma ƙin karɓar cin hanci da ya yi na dala 200,000. Abin da za a iya kiran shi da yunƙurin ƙoƙarin karya lagon ƙungiyar malaman jami'a masu yajin aiki wato ASUU. Gwamnatin tarayya ta amince da rijista abokiyar hamayyar ƙungiyar wato Congress of University Academics, CONUA a turance kuma a taƙaice, haɗa da basu umarnin fara aiki cikin gaggawa. Sabuwar ƙungiyar makarantun jami'ar aka a ranar Talata ne aka gabatar da ita, haɗa da mata shaidar rijista a ɗakin taron ma'aikatar ƙwadago da ayyukan yi. Kimanin wasu shekaru kenan ƙungiyar ke fafutukar gwamnatin tarayya ta san da zamanta, haɗa da ƙin amincewa da yajin aikin ƙungiyar ASUU. Har wa yau an kuma yi ma ƙungiyar likitoci da ta haƙori wato NAMDA rijistar ƙungiyar 'yan kasuwa. Ministan ƙwadago da ayyukan yi Chris Ngige, wanda ya gabatar da wasiƙun da kuma kofin dokar ƙungiyar 'yan kasuwa ga ƙungiyar a ofishinsa da ke Abuja, ya ce waɗannan ƙungiyoyi biyun za su yi aiki ne tare da ASUU. Ministan ya koka kan kulle azuzuwan makarantu da ke ƙasar nan, ɗalibai kuma na gida duk saboda yajin aikin na ASUU, duk kuwa da zaman tattaunawa daban-daban da gwamnatin tarayya ta yi da su. Yayin da yake karɓar wasiƙa amincewar a madadin ƙungiyar ta CONUA, coordinator ta na ƙasa Dr. Niyi Sunmonu ya kwatanta wannan rijistar a matsayin abu na tarihi, yana mai jaddada buƙatar demokuraɗiyyantar da tsarin jami'o'in, domin a cewar shi wannan shine abin da ya kamata a sa gaba kuma a dinga kallon abubuwa daga wasu ɓangarori. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai gabatar da kasafin kuɗin Najeriya na shekarar 2023 a ranar Juma'a a gaban Majalisar Dokoki ta ƙasa. Shugaba Buhari zai gabatar da kasafin da yawan sai kai naira tiriliyan 9 da biliyan 706. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawan a mazaman majalisar na ranar Talata ya ce za a gabatar da kasafin kuɗin ne da misalin ƙarfe 10 safe a zauren majalisar wakilai. Da alama gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya fara sakuwa a yayin da ake tsaka da rikicin jam'iyyar PDP. Yayin da yake bayani bayan karkare taro da mambobin tawagar amintattun jam'iyyar a gidan gwamnati da ke Port Harcourt, Wike ya ce a shirye yake domin samar da maslaha a cikin jam'iyyar PDP. Muƙaddashin shugaban tawagar Alphonse Wabara ya ce ba su kammala tattaunawa ba, amma dai akwai alamun nasara. A ranar 20 ga watan Satumbar ne dai Wike da magoya bayan su suka sanar da janyewarsu daga ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar.
Watanni 4 kenan Wike da tawagarsa suka buƙaci shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Iyorchia Ayu da ya murabus bayan Atiku ya kada gwamna na jihar a zaɓen fidda gwanin ɗan takarar shugabancin ƙasar jam'iyyar. Su dai su Wike na ƙorafin cewa bai kamata a ce 'yan arewa ne ke riƙe da manyan muƙaman jam'iyyar ba. Har wa yau Ayu, wanda ake zargin a watan Oktoba shekarar 2021 ya ce zai bai kujerar shugabancin jam'iyyar idan dai har yankin ya samar da ɗan takarar shugabancin ƙasa. Yanzu kuma ya ƙi yin murabus, inda ya dage kan cewa sai ya kammala wa'adin shekarunsa na 4. 'Yan tawagar Wike ɗin sun dage kan cewa idan har ana son komai ya tafi daidai, to dole ne fa sai Ayu ya bar kujerarsa. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare, ƙungiyoyin fararen hula fiye da 100 daga ƙasashen Afirka na shirin yin tattaki zuwa Masar domin gabatar da kiran haɗin gwiwa kan buƙatar ƙara ɗaukar matakan magance matsalar ɗumamar yanayi a yayin babban taron da zai gudana kan sauyin yanayi nan da 'yan makonni. Tawagar ƙungiyar fararen hula masu rajin kare muhalli za ta yada zango ne a birnin Dakar da kuma Kinshasa, inda wasu tarukan sharar fage kan matsalar sauyin yanayi ke gudana. Daga cikin muhimman batutuwan da babban taron sauyin yanayi a nahiyar Afirka zai mayar da hankali a kai sun haɗa da kare haƙƙoƙin manoma gami da ɗaukar matakan hana gurɓatar muhalli da tabbatar da baiwa mata da matasa damar samun wakilci a yayin aiwatar da matakan da aka bayar da shawarar ɗauka. Wani muhimmin batu kuma shine kira ga ƙasashe masu arziki da cika alkawarin da suka ɗauka yayin taron sauyin yanayi a shekarar 2015 na tallafa wa ƙasashe masu tasowa da dala biliyan 100 duk shekara har zuwa shekara ta 2025 domin yaƙar matsalar sauyin yanayi, alkawarin da suka gaza cikawa da giɓin dala biliyan 14.7 a shekarar 2020. Yanzu haka dai tsarin sauyin yanayi na ci gaba da bayyana a sassan Afirka, musamman ma yankin kuryar gabashin nahiyar da kuma yammacinta, inda akalla mutane miliyan 66 suke fuskantar bala'in yunwa saboda ƙarancin saukar damunar da ya haifar da fari. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na wasanni, da shugaban 'yan sandan yankin na Indonesia aka samu turmutsutsu a filin wasan ƙwallon ƙafa da mutane da dama suka mutu a ranar Asabar ya nemi afuwa. Nico Afinta ya ce bai ji daɗi da afkuwar lamarin ba, sannan ya ce yana fatan jama'a za su yi musu afuwa. Akalla mutane 125 ne suka mutu a lokacin da mutane suka nufi ƙofar fita daga filin wasan bayan 'yan sanda sun harba hayaki mai saka hawaye. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta hana jami'an ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar da suka yi wasa a ranar shiga wasanni har abada, tana mai cewa sun gaza gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kama ƙarshen labaran namu yau, amma kafin na yi sallama da ku, kada ku manta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Mat Suleiman Hassan da shine tace mana labaran namu na yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto, da ke fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.